أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبد الله ورسوله، بلغ البلاغ المبين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وتمسك بسنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما جهلنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina yi mana barka da sake haɗuwa a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin liman, Allah ya ƙara masa lafiya. A wannan ranar ta Lahadi, 16 ga watan Ramadan, hijira ta ma'aiki na da shekara 1443, wanda ya daidai da 17 ga watan 4, miladiya na da shekara 2022. Don ci gaba da karatunmu na tafsiri, jiya mun tsaya ƙarshen aya ta 18 a cikin wannan sura mai albarka, Suratun Nisa. Za mu tashi yau a kan farkon aya ta 29. Kafin nan akwai wasu 'yan tambayoyi. Mai tambaya ta farko ya ce, me hukuncin kunuti? Sa'an nan in ya tabbata, ya ake yin shi? Alkunut, farko abin da ake nufi da shi shine addu'a da ake yi, ina shi a sallan witiri. Wannan shine tambaya. In ba haka ba, alkunut yana ɗaukan ma'anan yin shiru. Allah ta'ala ya ce, wa qumu lillahi qanitin, ai ku tsaya don Allah kuna masu yin shirun. Alqunut yana ɗaukan ma'anan tsayewa cikin dare don sallah. Amman huwa qanitun ana al-layli sajidan wa qa'iman yahdharu al-akhirata wa yarju rahmata rabbi. Alqunut yana ɗaukan ma'anan da'a, biyayya. Muslimatin mu'minatin qanitatin, qanitat a nan bi ma'ana muti'at. Sa'annan alqunut yana ɗaukan ma'anar addu'a. A nan tambaya ina jin ta shafi addu'a da ake yi a sallan witiri a raka'an ƙarshe, mai hukuncinsa? Hukuncinsa shari'a ce, Annabi alaihi salatu wassalam ya shar'anta. Haka jamhurin malamai suka ce, sabanin Imam Malik, shine kawai yake ganin bai dace ba a yi addu'an kunuti a sallan witiri. Shi yana gani ya dace ne a yi a sallar asuba ko kuma a sauran salloli. Kunuti iri biyu ne, akwai wanda ake dan annawazil, wata matsala ta faru da ba mu san yadda za mu yi da kanmu ba, to babu laifi mu shigar da addu'a a cikin salloli guda biyar: asubahi, azafar, la'asar, magariba, lisha. Raka'an ƙarshe liman ya daga murya da addu'a, mamu kuma suna ansawa amin. Wannan shine kunut da ake yi lin nawazil. To she kunutun witiri ya tabbata hadisin Ubay ibn Ka'ab cewa Annabi alaihi salatu wassalam ya yi kunut a witiri. Sa'an nan ya koyar da wasu sahabbai ma addu'an da ya kamata su yi idan sun zo yin kunut na witiri, kamar yadda ya koyar da shi kansa Alhassan Ɗan gidan Aliyu bin Abi Talib, ya karantar da shi addu'an da zai karanta a witirinsa. To wannan dai nuna cewa ashe kunuti mashru'i ne. Zance mafi inganci daga cikin zantuttukan malamai shine mustahabbi, ba dole ba ne ba a yi shi. To sa'an nan shin ya takaita ne kawai da watan Ramadan? A'a, ba kawai shi a cikin watan Ramadan ake kunuti ba. Wajen watan Ramadan ma ana kunuti. Kai kaɗai ka witirinka a gida ba laifi ba ne ba, bal shari'a ne ka daga hannu ka karanta witiri, ka yi addu'anka a ciki, wannan daidai ne. Sa'an nan ba kullum kullum ake yi ba, sawa'un a cikin Ramadan ko a wajen Ramadan. Da a ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana addu'an kunuti kullum, to da sahabbai da suka ruwaito sallan witirinsa alaihi salatu wa salam da sun kawo cewa yakan yi alƙunuti, to amma ba su ruwaito ba. Ubay ibn Ka'ab shi kadai ne wanda ya kawo cewa Annabi alaihi salatu wassalam yakan yi. To wannan ya nuna cewa wani lokaci yakan yi, wani lokaci kuma yake iya, wato yakan ƙyale a kunuti baya yi. To koyi da Annabi a nan shine mu ma kada mu yi shi kullum kullum, mu ta daga kafa, wani lokaci mu yi, wani lokaci kada mu yi. Sa'an yana daga cikin ladduban addu'an kunuti, ba a son a rera addu'ar yanda ake rera karatun Alƙur'ani. Alƙur'ani ne kawai ya tabbata Annabi alaihi salatu wassalam ya ce: "Zayyinul Qur'ana bi aswatikum, fa inna sautal hasana yazidul Qur'ana husnan." Ku kyautata murya da Alƙur'ani, saboda murya mai kyau yana ƙara ma Alƙur'ani kyau. A wani hadisi Annabi alaihi salatu wassalam ya ce: "Laisa minna man lam yataganna bil Qur'an." Ba shi tare da mu duk wanda baya rera Alƙur'ani. To wannan dangane da Alƙur'ani kenan. Amma addu'a, ka karanta addu'a yanda ake karatun addu'a: Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma hadina fi man hadait wa afina fi man afait. Haka ake addu'a. ‘Yan baya kuma suna amin amin. Amma a rera irin yadda su dai suke rera karatun Alkur'ani, wannan ba daidai ba ne ba, sabanin sunna. Akwai malaman da ke ganin in ka yi haka ma sallanka ta lalace. Ina jin mun gane. Allahumma hadina fi man hadait wa afina fi man, ana gunna, ana kalkala, ana maddul lazim da jazim da kaza da kaza da kaza. Wannan gaskiya ba daidai ba ne. In ana yi a daina. In za ku lura, limaman harami ma an taka musu kafa sun daina. Yawa kuma tsawaita alkunut ba daidai ba ne ba, ba a tsawaitawa. Ina jin dazu kafin zo nake karanta wata doka da aka cire a Saudiya, an hana musu tsawaita kunuti, lalle su gajarta yanda Annabi alaihi salatu wassalam yake gajartawa. Kaga dai duk abin da ya koya ma Alhassan ɗansa ko kuma shi kansa shine: Allahumma hadina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa tawallana fi man tawallait, wa barik lana fi ma atait, wa qina sharra ma qadait, fa innaka taqdi wa la yuqda alayk, innahu la yadhillu man walait wa la yu'izzu man adait, tabarakta rabbana wa ta'alait. Iya abin da ya koya masa kenan. To amma ba laifi ba ne in ka ƙara wani abu ko kai wata addu'an wanda ba wannan ba. Amma ka sha a yi sallan witiri gaba ɗaya minti 5, addu'a kaɗai ya ɗauki minti 15, ka wahal da bayin Allah. Allah ya fi mana. Wannan kuma ya ce mahaifinmu ne ba wani ɗan uwanmu, wato mahaifinmu ne yana da fili, sai wani ɗan uwanmu ya gini a kan filin da izinin mahaifinmu. To daga baya shi mahaifin ya mutu. To yanzu yaya za yi da wannan gidan da ɗan uwan namu ya gina ko kuma filin? Ya za yi? A nan mahaifin ya bar ya gina da izininsa, yanzu ba mu sani ba ya ba sa filin ne kyauta ko kuma filina ne kawai je ka gina ba tare da cewa ya ba shi kyauta ba. In filina ne je ka gina, ba a fahimci cewa ya ba shi kyauta ba, zai iya zama ijara ne, haya ne.
Ko kuma she ka yi amfani da shi zuwa ga wani lokaci. To in haka ne, bayan mutuwar mahaifin, ginin dai yana nan, tunda da kuɗin sai ginin, ginin nasa ne. Filin ne kawai za a yi shingansa, filin yanzu nawa ne, she ya biya, she a kasa da shi a raba gadonsa. Ina ji mun gane. Ko ya zamanto mahaifin ya basa ne, to a nan ne malamai suka yi saɓani. Idan ya basa tun kafin ya mutu, aka gane cewa ya ware ɗaya daga cikin ɗiyansa ya basa wani kyauta mai tsoka, sauran ba su da shi, to shi a sa ya ƙwace kyautar ya mai da shi cikin huruminsa. Ina ji mun gane. Saboda haramun ne ka keɓanci ɗaya daga cikin ɗiyanka da wani kyauta, wata kyauta mai tsoka banda sauran. In ka yi haka, ka yi zalunci. Akwai sahabin da ya bai ma ɗansa kyauta, kyauta ce mai tsoka. Mahaifiyar da take faƙihiya ce, ta ce a'a, har sai na je na tambaya Annabi alaihi salatu wassalam. Da ta je ko ta sa ya je tambaya Annabi alaihi salatu wassalam, Annabi ya ce, dukkanin ɗiyanka ka ba su? She ce a'a, wannan ɗan nawa shi kaɗai na ba. Annabi ya ce, tafi ka bani wuri, inni la ashhadu ala zur. Je ka bani wuri, ba zan shaida ba akan ƙarya. Ko la ashhadu ala jawr, ba zan shaida ba akan zalunci. She ambaci ka ce banci ɗanka da wani nau'i na kyauta banda sauran, wani nau'i ne na zalunci. Ina ji mun gane. To amma in an ba su kyautan ne bisa cancanta, wanda ya ƙoƙari ya zo na ɗaya a ajinsu, zan ba su abu kaza, she ya zo na ɗaya aka ba shi, to wannan ya ci kyautan ne bisa cancanta, wannan babu laifi. Ina jin mun gane. Amma haka kawai ka ɗauko mota ko ka ɗauki mashin, moto, ka ba shi banda sauran yaran, wannan ba daidai ba ne ba. She ka raba ma kowa irin abin da ka ba sa. Sa'an nan a nan babin kyauta babu lizzakari mislu hazzil unsayayn. Wannan arbon gado ne, abin da ka ba ɗa namiji irin shi zaka ba ya mace. To muna magana in yana da rai, shi a kwato ƙasar sai a mayar da shi a hannunsa, ko ya sayar don yana da ‘yanci ya sayar ma ɗansa ƙasarsa. Ina ji muna gane ba. To yanzu ya mutu, yaya za a yi? Za a maido da ƙasan ko ba za a mayar ba? Jumhurin malamai suna ganin cewa tun da ya mutu kuma ya bayar ne, to shi ya yi laifi, amma ɗan yanzu ya ci ƙasansa. Amma Shekul Islam ya ce a'a, tun da asali wannan kyautan ba ta yi ba, to bayan ya mutu abin da ya dace kuma wanda yake shine adalci da zai iya zaunar da zumunci tsakaninsu shine a yi ma wannan filin kasuwa, ya so ya biya, in ya biya shi a raba gado da shi, shi kuma ya ci gadon wato filin. Amma gidan ya riga ya gina, gidan nasa ne. Idan ya biya kuɗin filin shi kenan, ya ci filin, ya ci gidan bisa kuɗin da ya biya na filin. Ina ji mun gane. Allah ya gane da mu. Wannan ya ce matansa ce take shayarwa kuma tana yin azumi. Iso kan rana ta faɗi, yaron da take shayarwa yakan yi kuka ya galabaita saboda yunwa, babu komai a cikin mamanta. To me hukuncin azuminta? Kuma wai ta ji an ce idan ta aje azumi za ta ciyar kuma ta biya. Wasu kuma sun ce a ba biya akan ta, ciyarwa kaɗai ne. Yanzu shi yana so ya gane, a warware masa wannan matsala. Haka idan tana ɗauke da ciki ma yaya za ta yi? Da mai ciki da mai shayarwa, idan za su iya su yi azumi babu matsala, a karan kansu bai wahal da su ba, ‘ya'yan da ke cikin ciki ko suke shayarwa ba su sha wahala ba, babu laifi su yi azumi. To amma a nan shi ya ce yaro yakan galabaita, to ai a nan an ci haƙƙin yaro. Ita macen tunda ita baliga ce, ita ka shar'anta ko aka kallafa mai yin azumi. To shi yaron da bai kai shekaru 2 ba, wa ya tilasta sai yin azumi? Kaga babu. Dan shi yaron ya yi azumi kenan da azuminta kenan, ba daidai ba ne ba a ce ta yi azumi. Dole sai ta aje azumi dan yaro ya samu cikakken mamman da zai sha. In ba ta aje azumi ba, ta ci gaba da wahal da yaro, ta zalunce sa, ta shiga cikin haƙƙinsa. Mahaifin yaro ma bai kamata ya sa ido yana gani ba. To yanzu idan ta aje azumi ya za ta yi? Zance mafi inganci wanda ni na fi gamsuwa da shi shine in ta aje azumi, sawa'un saboda ciki ko saboda shayarwa, ciyarwa ne a kanta, babu rankon azumi kuma babu ciyarwa haɗe da rankon azumi.
Wannan fatawar ita ce fatawan Abdullahi dan Abbas da kuma Abdullahi dan Umar, Ubangiji ta'ala shi kara musu yarda. Bal Abdullahi dan Abbas ya danganta fatawan ga ayan Alkur'ani mai girma, wa alal ladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, ga waɗanda ke samun wahala a gurin yin azumi. Wannan ana maganan tsofaffi waɗanda azumi na wahalar da su, aka ce su aje su ciyar. To sai ya ɗauko mace mai ciki ko mai shayarwa ya aje sa a matsayin wanda ke azumi, azumi na bashi wahala. Kenan abin da ke kansa shine ya ciyar, babu rankon azumi bayan Ramadan, babu kuma ranko haɗe da ciyarwa. Haza wasu malamai sun je ga cewa in ta bar azumin ne saboda guje ma wato ɗanta, tana jin tsoron cutuwar ɗa, to shine bayan Ramadan za ta yi azumi kuma ta ciyar. Amma in ta bar azumi ne saboda gudun kanta, saboda lafiyan kanta, to shi suka aje ta a matsayi wadda ba ta da lafiya. Wadda ba ta da lafiya kuma Allah cewa yi, faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Kenan za ta yi ranko ne na azumi bayan wata Ramadan. Amma wannan abin da na faɗa shine fatawan Nasiruddin Al-Albani, kuma ita ce fatawan Abdullahi dan Abbas da Abdullahi dan Umar daga cikin sahabban Annabi alaihi salatu wassalam. A Sayyid As-Salim mai littafin Sahih Fiqh Sunna ya gashe ga cewa babu sahabin da ya saba ma wannan fatawa ta Abdullahi dan Abbas da kuma Abdullahi dan Umar, Ubangiji ta'ala shi kara musu yarda. Mas'ala ce khilafiyya, ni wanda na yi riko da shi kenan, kai kuma wanda ka gamsu kai riko da shi, kaga dama ka ba matanka wahala, wannan ya rage naka. Allah ya iya mana. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم، ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما. ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما فسوف نصليه نارا وكان ذلك على الله يسيرا. إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما.
Ubangiji ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, kada ku ci dukiyoyinku tsakaninku bil batil, bisa rashin gaskiya. Al-Imam al-Baghawi ce bil haram, kada ku ci dukiyoyinku a tsakankaninku bisa haramun, bisa ƙarya, bisa bata, bisa rashin gaskiya. Wato Ubangiji ta'ala yana hana mumminai su ci dukiyoyin juna in ba da haƙƙi ba, kamar ta hanyar riba, kamar ta hanyar caca, kamar ta hanyar ƙwace, sata, yaudara, ha'inci da kuma wato zamba a cikin aminci da abin da ya kama da haka. Wa'annan duk makasib ne muharrama, ababe ne da Ubangiji ta'ala ya haramta. Idan ka kwaci dukiyar ɗan uwanka ka ci, to ka yi haramun. Idan ka saci dukiyarsa ka ci, ka yi haramun. Idan ka ci dukiyarsa ta hanyar riba, ya nemi ka ranta masa kuɗi, ka ce kai kana bayarwa ne da ƙari, wato ka ba da jika 100 a dawo maka da jika 120, wannan 20 ɗin da ka ci, ka ci riba kuma ka ci haramun, domin ya shiga la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil illa an takuna tijaratan an taradin minkum. Shi dai idan ya kasance kasuwanci ne bisa yarda daga gare ku. A gurin illa an takuna tijaratan, illa ana istisna'i, To shi suna cewa istisna'i a nan kuma munqati'i ne, domin akwai al-istisna al-muttasil, shine zamanto al-mustasna min jinsil mustasna minhu. Idan al-mustasna ya zamanto cikin jinsin mustasna minhu, shine muttasili, amma munqati idza lam yakun min jinsihi. Da ya ce ya ayyuhal ladhina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, kada ku ci dukiyoyinku tsakaninku bisa rashin gaskiya. Sai ce illa an takuna tijaratan an taradin minkum. To yanzu kasuwanci rashin gaskiya ne ko gaskiya ne? Kaga gaskiya ne. Kenan a kasuwanci da aka ce a iya a ci dukiya tsakaninmu da juna ta hanyar kasuwanci, wannan bai shiga cikin albuyu almuharrama ba. Kenan almustasna laysa min jinsil mustasna minhu. Wannan dalilin ne yasa suka ce illa a nan bi ma'ana lakin. Ya ayyuhal ladzina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, kada ku ci dukiyoyinku a tsakaninku bisa rashin gaskiya, illa an takuna tijaratan, ai lakin idza kanat tijaratan an taradin minkum fala bas. Ina ji mun gane, idan ya zamanto ta hanyar kasuwanci ne wanda bisa yarda ne tsakaninku, ka yarda na yarda, to wannan babu laifi. To wurin illa an takuna tijaratan, wannan wata ƙira'a ce. Wata ƙira'a kuma illa an takuna tijaratun, wato dai masa rufu'a, illa an takuna tijaratun an taradin minkum. Idan mun ce illa an takuna tijaratan, shi ya zamanto tijara khabar ne na wato ismu yakun, shi ya zama illa an takuna ya zamanto fi'ili naqis, isminsa yana komawa zuwa ga amwal. Illa an takuna hadhihi al-amwal tijaratan bainakum, kaga tijaratan ya zama khabaru yakun ko khabaru kana. To amma idan an ce illa an takuna tijaratun, shi ya zamanto takuna a nan fi'ili ne tam, domin akwai al-af'al an-naqisa kana, akwai kana naqisa, akwai kana tamma. Kana naqisa hiya allati la taktafi bi marfu'iha, tahtaju ila khabarin litukammila ma'anaha. Wato idan ka ce kana Muhammadun ko ma kana Muhammadun, magana ta cika? Bata cika ba. Muhammadu bai zamanto ba, har yanzu ina saurara don maganan bata cika ba. Amma idan ka ce Muhammadu bai zamanto ba uban ɗaya daga cikinku, kaga nan magana ta cika. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum. Kana albustanu jamilan, wato gona ta kasance, shi kai shiru, zancen ya cika? Bai cika ba. Kai, gonan nan ta kasance mai kyau, ta cika ko bata cika ba? To a nan kana yana bukatan wani isimi da zai zo a matsayin khabar ɗinsa da zai cika ma'ana. To akwai lokacin da kana baya bukatan abin da zai cika masa ma'ana, ya taktafi bi marfu'iha. Idan an ba su marfu'i ya ishe shi. To shi irinsa ne a nan. A lokacin shi ya zama to ma'anan kana shine wajada ko waqa'a ko aujada ko dai auqa'a. Malam Shu'aib, muna gane ko? Misali idan na ce laulallahu lakanatin nadamatu, ka shiga cikin wani abu da kyar ka kwaci kanka, ce kai, ba dan Allah ba da an yi nadama. Laulallahu lakanatin nadamatu. Ina magana ga ɗalibai yan uwana wayanda suka yi karatun Arabiya. Kaga lakana kana ne, nadamatu kaga iktafa bi marfu'iha, bai buƙaci khabar bayan haka. Ina ji mun gane. Dan haka idan kana bai buƙaci khabar ba, ana kiransa da suna kana tamma. Idan ya buƙaci khabar, ana kiransa da suna kana naqisa. To a nan shi suka yi takdiri guda biyu ya zo. Qira'an farko illa an takuna tijaratan, shi zamanto kana a nan da ya zo da ma'anan takuna ya zamanto kana naqisa. Idan mun karanta illa an takuna tijaratun, ya zamanto kana me? Tamma. Shi ya zamanto takdirinsa illa an takuna tijaratun, bi ma'ana illa an taqa'a tijaratun an taradin minkum. Shi dai idan ya zamanto kasuwanci ne da aka gina bisa yarda da amincewa tsakaninku. Allah ya ba mu lada. To tijara Shine abin da za ka ɗauki ka bayar don a baka wani. Wannan shine abin da ake kira tijara, kasuwanci. Ka ɗauki abu ka basa, shi kuma ya baka wani abu a madadin haka. To da Ubangiji Ta'ala ce illa an takuna tijaratan an taradin minkum, ana nufin kowace kasuwanci ce ta haramta, wato ta halatta? A'a, nan ga an itlaki, she kai ka kayyade da abin da Ubangiji Ta'ala ya aminta a yi na harkan kasuwanci. In ba haka ba, ka sayar da giya haramun, ka sayar da namar alade ko alade haramun ne. Akwai cinikayya da ake wanda an gina su ne bisa haramun, wannan yana nan akan haramci har yanzu, ya shiga cikin babin la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Amma illa an takuna tijaratan an taradin minkum, shi dai idan ya zamanto kasuwanci ne bisa yarda tsakaninku, kasuwancin da shari'a ta amince a yi, sa'an nan kuma aka gina abin bisa gaskiya da yarda, ba sa ha'inci da yaudara ba shi. Akwai nau'ukan kasuwanci wanda bai dace ba, kamar mutum ka kwaci kayan wani ka sayar ka ci, ka kasuwanci da ayi tabaduli, amma bai dace ba. Ko ya dace? Bai dace ba. Ko ka sayar da kayan da ba naka ba, wanda yana faruwa yau da duniya, ka dunkule duniya guri ɗaya kamar ƙauye guda, za ka ga mutum yana talla kan internet ko kan réseaux sociaux, WhatsApp ko Facebook, kayan da yake tallan ba nashi ba ne, bai kulle yarjejeniya da mai kayan ba cewa ya masa talla. Shi ya ga wani ya kasa kayansa a kan internet yana talla, shi kwabo hoton, bayan ya tambaya price nawa ne, aka ce masa jikka 10 10, kowane zani misali jikka 10 10. Shi kuma shi ya sake bugawa ya publier kan statunsa ko kan wani abu nasa, kamar kayan nagunsa, shi ma yana talla. Shi kuma da je sa nashi prix, shi sa 15 mille 15 mille. Ina shi mun gane. Yanzu wanda ya gani shi ya kira shi, a kana sai da kaya kaza? Ce ƙwarai kuwa. To ina bukatan zane biyu, na ga ka ce 15 mille 15 mille. Ce haka nan ne. Shi a tura mai 30 mille. Yanzu 30 mille da suka shigo hannunsa, cikin da je cire 10 mille 10 mille guda biyu, ya aika aiko masa kayan, shi kuma ya bayar. To wannan haramun, saboda kuɗin da ya ɗauke saya ba kuɗinsa ba ne ba. Sa'an nan Annabi ya ce la tabi ma laysa indak, kada ka sayar da abin da baka da, wannan ba naka ba ne ba. A manyan kasuwanni wani shi ya zo bakin shago, shi ya zauna, mai shago yana ciki, yana da wasu kayayyaki waje. Wani ya zo yana so ya sai kaya, shi kawai ya zama dillali, dillali kuma na ƙarya. She ya ciniki da shi kan kayan da ba nasa ba ne ba. Mai shi na ciki yana kallon su, she ce to ni na zan sayar maka shi kan jika 20, ba ka rage wacce jika 20 ne kuɗin shi. She ce to na amince. Shi kuma ya san ciki idan ya shiga jika 15, shi ya cire jika 20 ya bashi. She ce to bari in je ba mai gida. Idan ya je shi ya cire jika 15 ya bayar, an sai kaya. Da wannan suke kira harka da business. Wannan haramun, kashi dukiya bisa haramun. Allah kuma ya ce la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Shekaran jiya ko dan uwa daga Lome ya kira ni ya min wata tambaya. Wani ne ya zo ya sai zani tissu 5000 francs. Da ya sai ya bayar, ya ba da kuɗi, an bashi zani. To sai ya buƙaci ya je wani wuri, she ce mai zanin an shi ka aje mini in je in dawo. Shi kuma da ya anshi ya aje kan bench. Kafin mai shi ya dawo za a ɗauki zanin, she haɗu da kusa sai yage. Da ya zo she ce a zanin da ka bani fa kai haƙuri, ga abin da ya faru. She ce sam yanzu shi kuɗin su ja bashi, ba ya bukatan zani. Yayyai da she ce shi an biya shi kuɗin, shi kuma she bai biyan, don na riga na sayar kuma na anshi kuɗi an taradin. Kuma Annabi alaihi salatu wasalam ya ce albayyan bil khiyar ma lam yatafarraqa, fa in sadaqa wa bayyana burika lahuma fi bai'ihima, wa in kadhaba wa katama muhiqat barakatu bai'ihima. Ce mai saye da mai sayarwa suna da zaɓi kan na yadda zan sayar ko ba zan sayar ba, ni kuma na amince zan saya akan kuɗin da kace ko ban amince ba, muddin ba su rabu da juna ba. Ga inda nake sayar da kaya, ka zo kana buƙata, mun kulla ciniki, ina jin mun gane cewa jakka 20 ne, she ka biya, ni kuma na baka. In muna nan gurin nan ka so ka canza ko baka amince ba, za a iya warware kasuwancin da muka yi, don muna kan majalisul aqd. To amma na riga na ba da baya, to shikenan Annabi ya ce ma lam yatafarraqa. To amma idan sun ba da baya ya ƙare, mai kaya Wanda ya anshi kaya je da kayansa, ni kuma na ci kuɗi na. Ina ji mun gani. To idan a harkan ku na kasuwancin kun bayyana gaskiya kuma kuka yi gaskiya, kayan da ka tashi saidawa akwai aibu ciki, she kai bayani, ya amince akan haka, ya saya ya baka kuɗi, Annabi ce za a muku albarka cikin harkan ku. To amma idan ka ɓoye aibun ya saya akan haka, to albarkan kasuwancin za a zagi, za a cire. Ina ji mun gane. To wannan mutumin sun riga sun don an bashi ya riga juya, daga baya ya kawo aje mini in je in dawo. Kaga yanzu kayansa ne ya ba sa ajiya. Idan ko mutum ya baka kaya ajiya, ba laifinka ba ne ba kayan ya lalace, baka da doman. Amma idan laifinka ne kayan ya lalace, dole nan akwai doman zaka biya. Ina shi mun gane. To shikenan, da ya zo ya ce shi bai amince ba, kuma wannan mai kayan shi ba laifinsa ba ne ba, kamata ya haƙuri ya shi kayansa, sai ya kiya. Ya ce suna nan akan haka, she wani ya zo ya ce yana son zani, kuma zanin da ake rikici a kai, ce wannan da yake so. She da shi to akwai dai aibu akan zani, ya ce ya amince yana so. She ya sayar mishi 50 mille. Da ya sayar masa 50 mille, shi mai kayan ya ce a ba shi 50 mille dinsa don kayansa ne aka saya. A duka bai kawo batun duka. Shi kuma ya ce sam 5 mille ɗinka dai zan cire in baka, dama shi ka nema, amma 50 mille da yanzu ya za yi? Alhaji Yakubu. Malai saka me kace?
Sai an ba 5 mille, tunda ya ce a ba 5 mille.
Ba ai ba wannan ka'ida za a duba ba. A shari'a ne shi ai ya riga ce kayan ba nasa ba ne, ya riga ya bashi, ya anshi 5 mille shi ba shi mayar ba. To waye sa shi ya cinikin kayan da ba nasa ba? Wato harkar kasuwanci na shin babi ne babba, wallahi tallahi ba babin da ya kai sa girma cikin fiqh. Babi ne mai wahala, kuma babin da wato shine muke shiga ciki ba tare da mun karanta ba. Kowa za ka ganin shi dan kasuwa ne ba tare da ya karanta kasuwanci ba. Mai Ahdari kuma ya ce da kai wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukm Allah fihi. Da haka shi na ce a'a, ku dai a zahiri za ku ce tunda ya kawo gardama 5 mille ɗinsa za a basa. Ni kuma idan zan yi amfani da shari'a, shi yanzu ya yi cinikin kayan da ba nasa ba, domin sun riga sun rabu da juna, ya anshi kuɗi ya bashi kaya. Ina ji mun gane. Kuma da ya ce sake, ya ce bai sakewa. Da a ce ya haƙura ya ce to babu laifi, tunda ban son rigima, ga 5 mille ɗinka tafiyanka. Kaga ya mai da kayan yana da wannan. Daga baya shi wani ya zo ya saya 5 mille, to kaga rabo ne Allah ta'ala ya bashi. Amma yana kan shi ba zai mayar ba, ba zai bashi 5 mille ba. Sa'an nan wani ya zo yana so kuma shi shiga gaba ya ciniki. To kaga bai yi ba, shi ya tattara 50 mille ɗin mai shi, shi ya basa. Shi kuma ya haƙuri, Allah zai bashi lada. Illa an takuna tijaratan an taradin minkum. To a nan ne al-Imamu Ash-Shafi yake cewa tunda Ubangiji ta'ala ce an taradin minkum, ashe lokacin da ka zo ka sai kaya za a sayar maka, dole a samu alkabul. Irin yadda ake zaman kulla aure, to haka ya kamata a yi zaman kulla cinikayya. Yanda wali ce na baka ‘yata wacce bisa sadaki kaza, shi kuma ya ce na amince bisa wannan sadakin na karɓa. To haka kai ma idan ka zo ka sai, na sai wannan akan jaka kaza, shi kuma ya ce na amince na sayar maka kan wannan kuɗin. Shine illa an takuna an taradin minkum, bisa yarda tsakaninku. To amma in aka ce haka ai za a wahal da al'umma. Sauran malaman fiqhu da malaman musulunci suka ce a'a, duk abin da ke ɗaukan ma'anan yarda, sawa'un magana ce, sawa'un ishara ce, sawa'un motsi ne. Na zo na ga an zana price a kai 50 mille, shi na lissafa 50 mille na bayar, na ce kaza, wato abu kaza nake so, shi aka doko aka bani.
Ba tare da na yi magana ba, na baka sinkans mil, shi kuma ya ce na baka waya, muka watse. Ai kowa ya san ciniki yake kuma kasuwanci yayi, kuma bisa haka ne muke sai da sayarwar mu. Da haka malaman suka ce duk abin da shi ya ɗauki ma'anan yarda, dan inda ban yarda ba zan ce maka ni ban amince ba. Amma shi da muka sha, ka sha, na sha, ka sha, na sha, ƙarshe shi muka dace a kan kaza, ce to babu laifi, kai dai kana son banza, kawo. Duk da son banza da na ba shi ya shi kuma ya soke a shi, shi kuma ya ɗauko kaya na ya bani. Ina ji ko bai magana cewa na baka bisa abin da ka ce ba, wato a zahiri dai ko bisa al'ada wannan shine kulla cinikayya, wato cinikayya tsakaninmu da juna. Don haka haka din yayi, shine ma'ana illa an takuna tijaratan an taradin minku. Ina ji mun gani. Shi Allah ta'ala ya ce wala taqtulu anfusakum, kuma kada ku kashe kawunanku. To me ake nufi a nan da kada ku kashe kawunanku? Yana ɗaukan ma'anar kan ni in kashe ka, kai kuma kada ka yi dalilin kashe ni ko ka yi dalilin kashe wani daga cikin musulmi. Amma shaka ce kada ku kashe kawunanku saboda innamal mu'minuna ikhwa, mu'minai ƴan uwan juna ne. Lokacin da ka kashe ni kaman kanka ka kashe. Ina ji mun gane. Sa'an nan kuma inda ake hukunci da shari'ar musulunci, idan ka kashe wani da gangan, me za a yi maka? Kai kuma kaga za a kashe ka, ce zamanto dalilin kayi dalilin kashe kanka da kanka. Rankan nan kuma yana da tsada, Ubangiji ta'ala ya bashi tsaro da kariya. Ce sa Allah ta'ala ce wala taqtulu anfusakum. Ina ji mun gane. Babu shakka wannan tafsirin yana nan, saboda kashe rai ɗaya ne daga cikin kaba'irin zunub, kamar yadda za mu zo mu lissafa nan gaba. Ɗaya ne daga cikin manya-manyan zunuban da ke hallakarwa. A ce mutum ya kashe mummini da gangan, ɗaya Allah ya riga zartar da verdict a kansa shine wuta. Wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa a'adda lahu azaban azima. Duk wanda ya kashe mummini da gangan, sakamakonsa wutan jahannama, je dawwama a cikinta, shine khalidan fiha. Wa ghadiba Allahu alaihi, kuma Allah ya fushi da shi, wa la'anahu, kuma ya tsine masa, wa a'adda lahu azaban azima, kuma ya masa tanadin azaba mai girma. Daga irin wannan narko da Ubangiji ta'ala lissafa akan zudda jinin mummini, la zawalu dunya ahwanu ala Allah min iraqati dami mri'in muslim. Da ce duniya gaba ɗaya ta kau, wannan yafi sauƙi akan Allah kan a zudda jinin musulmi kwara ɗaya akan ƙasa. Shi sa kada kai mamakin wahala da muke a duniya, don kullum shi an zudda jinin musulmi. Kuma jinin musulmi nan fa, yau da a ce maka ga wani mutum ya je ya rusa ɗakin Ka'aba, saboda Allah ya zaka kalli wannan zunubi? Ce mutum ya je ya rusa ɗakin Ka'aba, babu shakka ko arne ma je kammama wannan laifin, ce wannan zunubi ne babba. To zudda jinin mumini yana da girma sama da rusa ɗakin Ka'aba. Ka'aba tana da alfarma, amma Annabi ya ce alfarman mumini, hurumin mumini ya tsere na ɗakin Ka'aba. Haka yana ɗauka ma'anan wala taqtulu anfusakum, kaku wato ku yi kankan ba shiga cikin wani halin da zai iya jawo muku hallaka. Misali, mutum ka ji rauni, aka ce kada ka yarda ruwa ya taɓa wurin, ko an maka aiki a ido, aka ce kada ka yarda ruwa ya taɓa, kai kuma tun da ka fi kowa imani a garin ku kace kai ba za ka yadda ba, ta yaya za ka yi alwala? Gurin alwala shi ruwa shiga, shi ka hallaka kanka. To Allah ya ce wala taqtulu anfusakum, kai kuma ka hallakar da kanka, wannan ba daidai ba ne ba. Ko an ce ka samu band ka daure wurin, shikenan shi ka daure. An ce kan ruwa ya taba, idan ka zo wurin shi ka shafa, ka wanke inda ka iya wankewa, inda baka iya wanke ba shi ka shafa wurin nan. Bisa ka'idan fattaqullaha mastata'tum, ku ji tsoron Allah gwargwadon iyawa, iyawanka kenan, shi ka yi haka. To amma ba kai ba, shi ka hallakar da kanka, kaga ka shiga cikin wato ka kashe kanka. Annabi alaihi salatu wassalam wata rana ya jagorantar da Amr bin al-As akan runduna na soja zuwa ga wani yaƙi. Da suka yada zango a wani guri cikin daren, shi Amr bin al-As ya yi mafarki. Ya yi mafarki, ya farka ana fama da bala'in sanyi, sanyin ya kai matuƙa.
Yana kallon ba shi iya yin wanka ba, sai kawai ya amfani da ƙasa ya taimama ya sha jama'ansa sallah. Jama'a da suka dawo shi suka tsegunta ma Annabi alaihi salatu wasalam. Ko Annabi, kai kaga shugaban mu fa abin da yi, da taimama ya ba mu sallah, yana da janaba amma ya ƙi yi wanka. She manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kira sa, ya ce ya Amru, sallaita bi ashabika wa anta junub? Yanzu ka yi sallah ka limanci mutanenka alhali kana ɗauke da janaba? Sai ce eh. Qultu ya Rasulullah, nace ya manzon Allah, inni ihtalamtu fi lailatin baridatin shadidatil bard. To abin da ya faru, mafarki na yi a cikin wani dare mai tsanani, wato mai tsananin sanyi, sanyin kuma ya tsananta. Fa ashfaqtu in iktasaltu an ahlik, she na ji tsoro idan na yi wanka zan halaka. Fa zakartu qawlallahi azza wa jalla, she na tuna da maganan Allah azza wa jalla cewa wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. Allah ce kada ku kashe kawunanku saboda Allah ya kasance mai jin kai ne game da ku. To wannan ayan da na tuna yasa fatayammamtu thumma sallaitu, sai na yi taimama shi na yi sallah. Fa dhahika Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama wa lam yaqul shay'an. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi fashe da dariya, bai ce ba komai, bai ce ba yi wanka ka sake sallah. Ya tabbatar da cewa yanda yayi kuma yayi fiqhu a cikin addini. Ba daidai ba ne ba kai kankan ba ka halakar da kanka. Ba ka da lafiya an ce kada ka yi azumi, ka ce kai shi ka yi azumi. Kana azumi yana ƙara ciwo ko kuma yana jinkirin samun waraka, wato ba abin da fa kake da shi na lada shi sabo. E, ka sauke faralin azumin, babu shakka wannan faralin ba cewa ka ranka bayan Ramadan, azumin yayi. To amma kuma kana da zunubin ka saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina wasu mutane da hanya Annabi ya sha ruwa ko kuma yana ɗauke da azumi, ya ce ku sha ruwa in ba za ku iya ba. Shi daga bayan manzon Allah ya ga wani yana kwance, sahabbai sun masa inuwa a kai, ana fifitarsa, ana zuba masa ruwa. Manzon Allah shi kuma wannan menene? Shi aka ce wane ne yana ɗauke da azumi, gashi ya galabaita. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce laisa min albir as-siyamu fi safar, ba aikin da'a ba ne ba ka yi azumi kana kan hanya. Bayan cewa shi yayi, amma idan tafiyar za ta galabatar da kai da azumi, to abin da yake sunna a nan shine ka ajiye azumi, daga baya ka ranka. Wasu manzan Allah ce ku daina, kada ku yi azumi saboda tafiya ce mai tsanani, ga zafin rana kuma ga aiki da za su yi. Daga baya sha ga ce wani da wani fa suna ɗauke da azumi. Annabi ya ce ula'ikal usat, waɗannan da ke ɗauke da azumi masu sabo ne, ba masu ɗa'a ba ne ba. Da haka idan baka da lafiya, rashin lafiyan da ko dai idan ka ce za ka yi azumi zai tasiri wurin daɗa cutar, ko ya yi jinkirin samun waraka, ko ya galabantar da kai ka wahala, to a nan shari'a ta ce ka aji. In ka samu sauƙi shekara ma. In ma a rayuwanka an lura wannan cutan ba za ta rabu da kai ba, shari'a ta samar maka mafita. Duk wanda ya ce babu mafita a cikin addini ƙarya yake. Shi kenan sheka ciyar. A madadin ka yi azumi sheka ciyar, a madadin ka yi azumi sheka ciyar. Kaga sauƙin shari'a ke. Shine yuridu Allahu an yukhaffifa ankum wa khuliqa al-insanu da'ifa. In ma ciyarwan ta gagara, ba shi da abin da zai ciyar, maƙonmu da rowanmu ya sa ba mu iya mun ba shi abin da zai ciyar ba don ya sauke faralin da ke kansa, shi ke ya mutu a haka, Allah kuma ya yafe masa. Ina jin mun gane, saboda Allah ba shi dora ba bawa abin da fi karfinsa ba. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah bai dora marai shi dai abin da ran shi iya. Sa'an nan yana shiga cikin wato wala taqtulu anfusakum, shine mutum yayi sanadiyan kashe kansa da kansa. Ina jin mun gane, matansa ta bata masa rai sai ya sha maganin bera ya mutu, ko ya sharƙe kansa da igiya ya mutu. Ina jin wannan dai kaɗan ne a cikin musulmi, da wahala a cikin musulmi ya yi haka. Amma a gurin arna, subhanallah, wannan yana da yawa. Wai matansa ta bata, ka kore ta mana, ta bata maka rai, kore ta mana. Dalilin ta bata mai rai shi je kashi kaina. Wannan rayuwa mai daɗi ka bar ta ka koma cikin kabari. Ha, ba zan kashe kaina ba.
Ke dai kawai in sallame ki in ba zan iya yin haƙuri ba, amma in kashe kaina a'a. To musulmi da wahala a ce yayi haka. To in musulmi ya sake kuma ya kashe kansa, ya gama yawo. Kada ka yadda ka kashe kanka. Da ƙarfin halin nawa da mutum har ya sa wuƙa ya yanka kansa. A wallahi na fara na yadda wuƙa ba shi yi ba, bai yi wannan, ba shi yiwu ba. To amma arna, tunda kaga imani ma rayuwa ce, imani kuma na ƙara mutum hankali. To amma su tunda ba su da imani, ba su yadda ba in an mutu ko wata rayuwa. Su a tunaninsu in ka mutu ka je ka kwanta ka futa. Ce ba ni kike damu ba, ba kina gani na ba ne ba kike bani wahala, duk da abin da nike baki gani. She rubuta testament ya aji, shikenan she je sha maganin bera ya kashe kanshi. Kaji matsiyaci. Ko ya halbe kansa da bindiga. Shi a tunaninsa za shi ya kwanta salin alin. Wa ya gaya maka? Kabari, kabari. Allah ka tausaya mana. Wallahi akwai azaba a ciki. Wallahi tallahi, ko a kaddara babu dukan mala'iku a cikin kabari, amma a ce yanda aka shuka ka a cikin nan kuma a baka rai ka falka a ciki kana kwance a haka zuwa tashin kiyama, ai bala'i. A ce ba duka, babu wata azaba, amma haka za a maida maka ranka ka ci gaba da kwanciya a haka har ran da za a tashi kiyama. Billahi lazi bala'i. Waɗanda suka mutu fatun zamanin Annabi Adam har yanzu ba su kai kiyama ba, don tafiyan tana da tsawo. Ba kai ne za ka mutu yau ba ka yi fatan gobe a tashi kiyama a tayar. Allah bai sauraron ka, yana da lokacinsa da ya aji. Don haka musulmi ka kiyaye, kada ka yadda ka kashe kanka. In ko ka sake ka kashe kanka, za a maka azaba da abin da ka kashe kanka. Ya tabbata cikin hadisi riwayan Abu Huraira, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce: man qatala nafsahu bi hadidatin fa hadidatuhu fi yadihi yaja'u biha batnahu yawm al-qiyamati fi nari jahannama khalidan mukhalladan fiha abadan. Duk wanda ya kashe kansa da wani ƙarfe, to wannan ƙarfen shi ya kasance a cikin hannunsa, ya ci gaba da sukan cikinsa da shi a ranar tashin alkiyama a cikin wutan jahannama, kuma za a kaddara masa dawwama a cikinta har abadan. Allah kiyaye. Wa man qatala nafsahu bi summin fa summuhu fi yadihi yatahassahu fi nari jahannama khalidan mukhalladan fiha abadan. Wanda ya kurbi guba dan ya kashe kansa, to wannan guba zai kasance a cikin hannunsa, zai rinka kwankwadarsa a cikin wutan jahannama ranar tashin alkiyama har abadan, kuma yana a cikinta. Wa man taradda min jabalin fa qatala nafsahu fa huwa mutaraddin fi nari jahannama khalidan mukhalladan fiha abadan. Haka wanda ya jefo kansa daga kan bene ko kan tsauni ko tudu, ya zubo da kansa ƙasa ya kashe kansa, to haka zai ta gangaro da kansa cikin wutan jahannama har abada. A cikin Sahih Bukhari da Muslim, har yanzu daga Abu Huraira, Annabi alaihi salatu wassalam ya ce: man qatala nafsahu bi shay'in udhiba bihi yawm al-qiyamah. Duk wanda ya kashe kansa da wani abu, za a masa azaba da wannan abin ranar tashin alkiyama. A zamanin ma'aiki Annabi alaihi salatu wassalam, ya fita yaƙi da rundunansa. Da aka samu sarari za a huta, shi sahabbai suka ambaci wani mutum ya nuna bajinta da jarunta a yaƙi, babu wani lungu, babu wata kwana sai da ya bi kuma ya kar da arni. Suna mamakin irin ibtila'in da Ubangiji da jarunta da Allah ta'ala ya masa. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce: amma huwa min ahlin nar. Amma dai tare da haka kuma shi yana cikin 'yan wuta. Ga jihadi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga bajinta da jarunta da ya nuna, amma tare da haka Annabi ya ce dan wuta ne. Wani sahabi ya ce: to ni kuma sai na yi kwankwanto in gani me yasa manzon Allah ya faɗa haka. Da aka koma deuxième partie, shi ya shagala daga barin arna yana bin sahabin nan. Wannan mutumin yake bi. Idan mutum ya tsaya, shi ya tsaya. In yayi sauri, shi kuma shi ya sauri ya bisa.
To shi zo ya tar da shi an yi masa rauni, ya ji mummunan rauni a jikinsa. Yana kallonsa, shi ya ɗauki kibiyan sai kafa da ƙasa, kunnayen kibiyan da tsinin yana kallon sama, sai ya zo daidaita da saicin zuciyarsa, shi ya zubar da kansa a kai, ya kashe kansa. Shi mutum ya zo da gudu yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ashhadu annaka rasulullah, na ƙara ba da shaida cewa tabbas kai manzon Allah ne. Manzon Allah ya ce wa ma zaka, me ya kawo wannan kuma? Ya ce mutumin nan da ka ce kaza muka yi mamaki, kaji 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 ga abin da ya faru. To shi manzon Allah yana da wahayi, wani tsagi na ilimin gaibi Ubangiji ta'ala ya yi masa, ya nuna masa cewa wannan mutumin dan wuta ne. Shi yasa da suke yaba masa, annabi ya ce dan wuta ne, saboda Allah ya nuna masa haka. Alimul ghaibi wa shahada fala yuzhiru ala ghaibihi ahadan illa man irtada min rasul. Kaga shi abin da Allah ya so na gaibi, shi ya gaya ma wani manzo daga cikin manzannansa. Haka yana shiga cikin qatlun nafs, shine mutum ya rinka aikata sabo, yana saba ma Allah. Al-Imam Ibn Kathir a cikin tafsirinsa haka ya ce, wala taqtulu anfusakum ay birtikabi maharimillah wa ta'ati ma'asihi wa akli amwalikum bainakum bil batil. Da ya ce kada ku kashe kawunanku, ya ce ta hanyar take dokokin Allah da aikata sabon Allah da kuma cin dukiyoyinku tsakaninku bisa rashin gaskiya. Babu shakka wannan ma wani nau'i ne na kashe kai. Dan me? Saboda lokacin da sako ya yawaita, aka yawaita taka dokokin Allah, zai jawo ma al'umma hushin Ubangiji. In ko Allah ta'ala ya hushi da al'umma, azabansa za ta sauka a kansu. Ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Duk abin da ya same ku na musiba, na bala'i, na ambaliya, na kashe-kashe da yaƙe-yaƙe, na annoba, cututtuka da ba su karewa, Allah shi abin da hannayenku suka aikata ne na zunubi. Amma tare da haka wa ya'fu an kathir, Allah yana yafe da yawa daga cikin laifukan da muke yi. Da a ce shi kama mu da abin da muke yi, to da babu rai guda ɗaya da zai rayu a ban ƙasa. Amma Allah mai yawan gafara ne, mai yawan jin kai ne. Wala taqtulu anfusakum innahu kana bikum rahima. Kada ku kashe kawunanku, lalle Allah ya kasance mai tausayi ne da jin kai game da ku. Shi Allah ta'ala ya ce in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu, idan kuka nisanci zunuban nan masu girma da ake hana ku aikatawa, nukaffir ankum sayyi'atikum, za mu kankare muku kurakuranku, wa nudkhilukum mudkhalan karima, kuma za mu shigar da ku mashiga mai kyau. In tajtanibu, in sharadi ne, tajtanibu shine fi'lu shart. In tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu, idan kuka daina manyan zunuban da ake hana ku, ya zama to jumla shartiyya kenan. Jawabin shartin shine nukaffir ankum sayyi'atikum, za mu kankare muku kurakuranku, wa nudkhilukum mudkhalan karima, kuma za mu shigar da ku mashiga mai kyau. Ashe idan mutum yayi imani da Allah, yayi nisa da manyan zunubai, to abin da yake na ƙananan zunubai Ubangiji ta'ala ce je masa gafara kuma zai shigar da shi aljanna. A wata ayan Allah ta'ala yana cewa wallazina yajtanibuna kaba'iral ithm wal fawahish wa idza ma ghadibu hum yakfirun. Waɗanda ke nisanta manya-manyan zunubai da kuma manya-manyan alfasha, idan ba su yi hushi ba, to Allah ta'ala zai musu gafara. Mana idan suna yafiya bayan sun nisanci manyan zunubai, sun nisanci miyagun alfasha, in suna yafe ma juna, wane ya masa laifi ya yafe, wane ya masa laifi ya yafe, to in haka kake kai ma Allah shi maka gafara. Falyafu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Allah ta'ala ce su yafe, su manta, su kakkabe abin, kada su kula. Wai ku ba ku son Allah ta'ala ya muku gafara ne? To ashe idan an nisanci manyan zunubai, yana daga cikin abin da zai ƙara baka tabbacin dacewa da gafarar Ubangiji, ya zamanto kana yafe ma mutane. Mutum ya zalunce ka, ka yafe masa. Na saurari Malam Abbas Jiga, Allah ta'ala ya ƙara masa lafiya. Wai wani mutum ne ya zo ce bashi ne ke bin mutane ya kai miliyan 200 na naira.
Kullum hankalinsa a tashe, yaushe kuɗaɗen za su shigo. Shi ya zo malam ya masa addu'a. Shi malam ya ce, kana son shawara? Ya ce, shi ka yafe musu. Ya ce, malam ban ji ba. Shi a kashi ce dai in ka iya ka yafe musu. Wai miliyan 200 fa naira. Ya ce ka yafe musu, ba dai kwanciyar hankali da walwala kake so ba, yafe musu don ka fi ƙarfin miliyan 200. Ce to malam nashi zan yafe musu. Tsakani da Allah kuma sai yafe musu. Wai a wannan satin da ya yafe, shana tallan wani gida, ya sayi gidan miliyan 200. Wata bai mutu ba ya sake sayar da gidan miliyan 600. Ya ce duk damuwan da yake fama da ita, Ubangiji ta ala ɗauke mata shi. Ku rinka yafiya. Wane ya zalunce ka, wallahi yafe mishi. In ka ce baka yafe ba, kana son kiyama ya biya ka. Wato abinda Allah zai biya ka da a ce ya yafe, yafi abinda za a kwata da gare shi a baka. Ina jin mun gani. Allah ji kan Baba Siru, wai Fulani ya ci shanunsu. Idan ya zauna, Allah ya isa, ya ce baba, baba kana son gaskiya, baba ya fi mishi. Wallahi ban yafe ba. Wato duk lokacin da na ce ya haƙuri, kamar na ƙara zuga shi, ce wallahi bai yafe ba, wallahi bai yafe ba. To amma yafiya dai yana da kyau. In ka yafe shi, Allah ta'ala ya yafe maka kuma ya girmama ladanka. Dan wanda yake ƙara dankon wato zumunci na ɗan uwantaka na addini. Ina ji mun gane. Ba lalle ba ne ni in iya yi, amma in kai zaka iya ka yi, addini ne. In tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu. A wani wurin Ubangiji ta'ala ce, walillahi ma fi samawati wa ma fil ard liyajziya alladhina asa'u bima amilu wa yajziya alladhina ahsanu bil husna. Sai ce ne alladhina yajtanibuna kaba'ira al ithma wal fawahisha illa lamam, wa'anda ke guje ma manyan zunubai da kuma alfasha. Bayan da ya ce Allah kaɗai ke da abin da ke cikin sama da abin da ke kan ƙasa, don ya yi wato sakayya ma waɗanda suka yi saƙo da abin da suka yi, waɗanda kuma suka kyautata ya sakanya musu da kyautatawa. To masu kyautatawan shine wasafta su da cewa allazina yajtanibuna kaba'iral ithm wal fawahisha illa lamam, su ne waɗanda ke guje ma manya-manyan zunubai da alfasha, wato illal lamam, shede 'yan ƙanana. Haka wasu malamai suka fassara. Wasu malamai suka ce illal lamam shede babban zunubin da shi yi kuma bai dawoma ba a kai, ai ma yulimmu alaihi min adh-dhanb summa la yaqut, wato abin da shi aikata na zunubi, babban zunubi, amma kuma bai je sake komawa ba, she komo zuwa ga Allah ya tuba. To in haka me shi yake, inna rabbaka wasi'ul maghfira, lalle Ubangijinka mai yalwan gafara ne. Wa huwa a'lamu bikum idh ansha'akum min al-ard wa idh antum ajinnatun fi butuni ummahatikum fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. In tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu, idan kuka nisanci manyan zunuban da ake hana ku, Allah ta'ala ya ce nukaffir ankum sayyi'atikum, za mu kankare muku kurakuranku, wa nudkhilukum mudkhalan karima, mu shigar da ku mashiga mai kyau, mashiga mai kyau mai karamci, ita ce aljanna. Hadisi ya tabbata daga Abu Huraira, riwayan Bukhari da Muslim. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce as-salawatul khams wal jumu'atu ila al-jumu'ah wa Ramadan ila Ramadan mukaffiratun ma bainahunna idza ijtunibatil kaba'ir. Wato salloli guda biyar, da juma'a zuwa ga wata juma'a, da Ramadan zuwa ga Ramadan, duk abin da ke tsakanin su na laifi an yafi in me shi ya gushe ma manyan zunubai. Wato duk laifin da za ka yi tsakanin sallar asuba kana sallar azafar, an yafe maka waɗannan laifuka da sharaɗi in ka guje ma manya-manyan zunubai. Wani zunubi ne babba, wani zunubi ne kankani? Domin zunubi akwai babba, akwai kuma kankani. Ina shi mun gane. Ubangiji ta'ala ya bayyana nau'in zunubi guda uku a cikin Suratul Hujurat. Ya ambaci alkufur, ya ambaci alfusuq, ya ambaci al-isyan. Dan shi alkufur dun alfusuq wal fusuq dun al-isyan. Kaga alkufur kafurci, Wanda in mutum ya mutu a kai shi dawama a cikin wuta. Al-fusuq shine manya-manyan zunubai wanda Allah ba shi ya yafe maka ba dai da aikin hajji ko kuma da tuba ingantacce. She kuma al-isyan, wanda su ne ƙananan zunubai, wato zunubai wanda idan ka aikata ka ce astaghfirullah, ko kai salatin annabi, ko kai sadaka, she share maka wa'annan laifuffuka. To wani zunubi ne babba? Annabi alaihi salatu wassalam ya ambaci wato wasu zunubai, ya ambace su da suna kaba'ir. Amma dai abin da malamai ke cewa, a takaita maka zance, duk zunubin da Ubangiji ta'ala ya barazana da azaba, to wannan zunubin babba ne. Ko aka ashe masa haddi a duniya cewa in mutum kayi kaza to a maka bulala kaza, ko a maka haddi abu iri kaza, to wannan zunubin kabira ce. Ko a Ubangiji ta'ala ya fushi da mai shi, ko ya la'ance shi, ko zai shigar da shi wuta, to wannan zunubin kuma babba ne. Shi yasa al-Imam Az-Zahabi yana da littafi Kitabul Kaba'ir, wanda ya lissafa manyan zunubai kusan guda 70. Je Yusufi haka, zunubi kankani lokacin da kaga kankantansa shi kuma ya girma. Shi yasa malamai za su buga maka misalai da manyan zunubai, amma ban taba ganin malamin da ya kawo misalin zunubi kankani. Da lokacin da ka ce wannan zunubin kankani ne, har ka gansa kankani, to ya zama babba. Suna cewa kada ka kalli kankantan zunubi, kalli girman wanda za ka saba ma. In ka ce wannan zunubin kankani ne, to kalli Allah, Allah kuma kankani ne? Kaga ba kankani ba ne ba. Da haka bar kallon kankantan zunubi, amma kalli girman wanda za ka saba ma. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗa cikin hadisin Abu Huraira, ya ce ishtanibu as-sab'a al-mubiqat, ku nisanci manyan zunubai masu hallakarwa guda bakwai. Zunubi ne guda bakwai, kowanne daga ciki yana iya hallakar da bawa. Suka ce ya manzan Allah, ma hunna? Gaya mana waɗannan zunubai. Shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ashirku billah, yi wa Allah shirka, wa sihir, da sihiri, wa qatlun nafs allati harrama Allah illa bil haqq, da kashe rai da Allah ya haramta a kashe in ba da gaskiya ba, wa aklun riba, da cin riba, wa aklu malil yatim, da cin dukiyar maraya, wa tawalli yawm zahaf, da gudu ranar da ake yaki, ana karon batta tsakanin musulmai da arna, kai she ka gudu, to wannan zunubi kuma yana hallakarwa. Ya ce wa qasful mu'minat, wa qasful muhsanatil mu'minatil ghafilat, da jefan mumminai mata kamammu gafalallu waɗanda ba su san fasikanci ba, ba su san zina ba, she ku jefe su da cewa sun aikata zina, to wannan kuma babban laifi ne mai hallakarwa. To kaga nan annabi ya ambaci wasu guda bakwai. A wani hadisi kamar hadisin Abubakar, manzon Allah ya ambaci wasu zunuban da babu su a nan in ban da shirka. Ya ce ala ukhbirukum bi akbaril kaba'ir salasan, kuna son na gaya muku manyan zunuban nan guda uku? Suka ce eh ya manzon Allah. Sai manzon Allah ya ce al-ishraku billah, kaga shirka ta shigo, wa uququl walidain, da tauye haƙƙin walidai. Wa kana muttaki'an, da annabi ya faɗi wa'annan guda biyu yana kishingide ne, da je faɗi na uku sai ya tashi ya zauna, ya yi secin zamansa, ya ce ala, ku saurara, wa qawlu zur, ala wa shahadatu zur, da zancen ƙarya da shaidan ƙarya, da zancen ƙarya da shaidan ƙarya. Fama zala yukarriruha hatta qulna laitahu sakata. Annabi bai gushe ba yana maimaita su har sai da muka ce ina ma yayi shiru. To kaga na akwai ƙarin rena iyaye, cin haƙƙin iyaye babban zunubi ne. Sa'annan ƙarya babban zunubi ne, shaidan zur shi ma babban zunubi ne. A wani hadisi na Abdullahi dan Mas'ud ya ce na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ayyu dhanbi a'zam, a wata riwaya ayyu dhanbi akbar, wani laifi ne yafi girma? Manzon Allah ya ce ashirku billah, yi wa Allah shirka. To na biyu kuma qultu summa ay, qala an taqtula waladaka khashyata an yat'ama ma'ak, ka kashe ɗanka don tsoron kada ya ci abincinka, wato ka kashe ɗa saboda gudun talauci. Qultu summa ay, nace sa'an nan me? Yace an tuzani halila tajarik, shine kai zina da matar makwabcinka, wannan ma babban laifi ne.
Wata riwaya shi annabi ya karanta: wallazina la yad'una ma Allahi ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq wala yaznun wa man yaf'al dhalika yalqa athama yudha'af lahu al-'adhab yawm al-qiyamati wa yakhlud fihi muhana illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurar rahima. Shine alladhina yajtanibuna kaba'ira al-ithma wal fawahish, wa'anda ke nisan, wato suke gudun, suke guje ma manyan zunubai da kuma alfasha. To wa'annan Ubangiji ta'ala ya tabbatar da cewa shi musu gafara. In tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilukum mudkhalan karima. Eh, cikin aya. Duka kenan ko? Wa man yaf'alu dhalika udwanan wa zulma, duk wanda ya aikata haka udwanan, yana mai ƙetare iyaka, wa zulman, yana mai zalunci, fa sawfa nuslihi nara. Allah ta'ala ya ce da sannu za mu shigar da shi wuta. Allah ta'ala ya kare mu. Da sannu za mu shigar da shi wuta. Wuta a nan wutar jahannama. Me yasa? Saboda ya saba ma Allah. Allah ya aje doka, ya ƙetar dokan Allah. Tunda ko ya ƙetar dokan Allah, ba abin da ke kansa shi azaba. Shine wa man yaf'al dhalika udwanan wa zulma fa sawfa nuslihi nara wa kana dhalika ala Allah yasira. Kuma haka din abu ne mai sauƙi akan Allah subhanahu wa ta'ala. Muna roƙon Allah ya mana gafara, ya kuma shi kan magabatanmu, ya ba mu lafiya da zama lafiya. Abinda muka faɗa ya dace da daidai, Allah ya ba mu lada. Abinda muka kuskure, Ubangiji ta'ala ya mana gafara. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.